In ana faɗin annabi ziga zigi muke ji, muke kamar ruhin mai fusga. Magana ake akan Muhammadu a suna. Muhammadu a suna ga wanda ya fahimce shi a suna.
Na'am.
Ga wanda ya fahimce shi a suna. Gaba gaba dai annabi Muhammadu. Suna wani abu ne zahiri. Shi a zuhurin shi, shi a buturin shi, shi sunan ya ɓata a sufa, sufar ta ɓata a suna, an kasa gane wanne ne yake ɗaukar wani, a ina annabi yake aiki kuma da wanne yake aiki, wanne ne yake tasiri. Idan an baka, waye ya baka? Allah ke bayarwa ta hannun annabi. Yaushe ya miƙo, yaushe ya karɓa, yaushe ya bayar? Menene wasiɗar karɓar da bayar da riskar? A ina ka samu, ta ya kake samu? Muhammadu a suna ko Muhammadu a sufa ko a aiki?
La ilaha illallah.
Ya ka riski annabi? Ya ka riski annabi? Yanayin yadda ka gane annabi, irin yanayin kake faɗin annabi, sannan irin yanayin ake samun annabi a jikinka. Kana gane waridin da yake sauka a kanka na mayyaze me ake nufi da annabi Muhammadu. Nan ba maganar girma ba, ba maganar isa ba, ba maganar matsayi ba, ba ta daraja ba, ba mukami ba, ba mulki ba. A dawo maganar matsila'in, matsila'i, me aka fara da shi? Sunan annabi ne ya gabata ko sufar annabi ko zatin annabi? Ina nufin a gurin Allah. Kafin a yi shi aka sa mai suna, ku fahimce ni. Kafin ya zo aka sa mai suna, ko bayan ya zo ya bawa kansa suna, ko sufarsa ce ta ba shi suna? Na'am. Kafin a yi shi, kafin a yi shi, Allah ya ayyana shi da wannan sunan. Ai akwai kudura, ke ki mun shiru. Akwai kudura, akwai irada. Ba wanda yake gabatar wani cikin aikin Allah. Ba mai gabatuwa ga wani cikin aikin Allah, saboda shi Allah ba shi da awwaliya, ba shi da akiriya. Shi shine awwalu, kuma shine akiru, shine zahiru, kuma shine batinu. A zatiyarsa shi Allah ba ta da awwaliya, balle ka ce yau Allah ya san kaza ko jiya bai san kaza ba sai yau. To kafin annabi, kafin jismiya ko zatiya kalqiya ta annabi, an samu sunan annabi? Ka fara ganowa, ka fara ganowa me ya fara gabata, me ya fara gabata a manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a dawo sauri ka saka. Na'am. Yanzu misalin da za ka fahimta, misalin da za ka gane, duk ba mu san sunanka ba, ba mu san waye kai ba, ba mu san daga ina kake ba, ba mu san daga ina ka zo ba, ba mu san daga ina ka taso ba, sai ka zo ka yi wata ɗabi'a kyakkyawa, sai ka zo ka yi wata ɗabi'a kyakkyawa, sai ka tafi. Sai aka zo aka tambayi labarinka, wane ne wannan wanda ya zo ya yi wannan abun? Ba za a ce ba san sunan shi ba? Za a ce ba san sunan shi ba? A'a, cewa za a yi wani mutumin kirki ne. Ku fahimce ni? Yanzu sunansa ya zama mai mutumin kirki. Koma baki wayar ke, ku saurara, ku shiru. Wani ka zo ka yi wani abu na yabo, ina so ku gane abin da nake nufi ne. Ka zo ka yi wani abu na yabo, na yabo, sai ka tafi ba a san ka ba. Da aka zo za a ba da labarin ka, kirkiran ma suna za a yi, ta za a yi wani mutumin kirki ne. Yanzu waye baka wannan sunan? Sunayen Allah guda nawa ne? Bari in da ku baya. Sunayen Allah guda nawa ne? 101 ko?
Ɗari ba ɗaya. Ina ɗayan? Eh? Ina ɗayan? To ai ba da ƙafa akai, ba da ƙafa akai. Sunayen Allah a itlaƙi na suna guda ɗaya ne, ragowar guda 99 su kuma siffofi ne. Shi ne sai a ce sunayen Allah guda 99 ai sifatun lahi kenan, siffofin Allah ne guda 99, amma sunan guda ɗaya ne. In ka lissafa 99 nan zaka ji ba Allahu a ciki. Haka ne? Daga ina yake fara? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Aziz, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Khaliqu, Bari'u, Musawwiru, Attan Al-Basiru. Ka fahimce ni? Kana jona shi da Allahu sai ya zama guda nawa? Guda 100. Haka ne? Sai ya zama guda 100. To wannan ismin na Allahu, mu dawo sai mu muwazana da muƙarana. Sunan Allahu, asalin kalmar Allahu ai alaha ne. Alaha, ala wazani fa'ala, alaha, ala wazani fa'ala. Sai aka ƙara mai alif, sai ya zama ilahu. Aka samu alif azza'ida ta zama a tsakiya, aliful mamduda ko aliful madda, ya zama ilahu, ilahu. Daga alaha ya koma ilahu, sai aka ƙara mai alif da lami litta'arifi, aka ƙara alif da lam litta'arifi, sai ya zama al-ilahu, al-ilahu, al-ilahu litta'arif. Sai ya yi nauyi a harshe a wajen Larabawa, sai suka goge wannan alhamzar ta ƙasa. Da aka goge wannan alhamzar, sai kisra kan alhamzar ta koma kan lami, sai ya zama me? Sai ya zama me? An goge alhamzar. Na'am? Alif da lami yana nan, alif da lami yana nan. Al'ilahu, al'ilahu, sai aka goge alhamzar, aka goge al'ilahu, yanzu ya zama me? Amma kisrar kan alhamzar ta dawo kan lami. Ali, alilahu, alilahu, aliha kenan, ala wazani fa'ila. A karmakallah, je ka ɗauko saufinka ka koma makaranta. Ka gane ai? A dalilin wannan sai ya koma ne, sai aka goge wannan alhamzar da wannan kisrar, haɗuwar lami mai ɗauri da lami mai wasali, sai aka yi idgamun ɗaya lamun ɗin cikin ɗaya lamun ɗin, sai ya koma mai Allahu. In ka kalle shi a ma'anar ilahu, to yana da jam'i. Jam'in ilahu shine alihatu. Ilahu, alihatu. In ka koma Qur'ani ya zo ko alihatun min dunillahi, ko yattakhidhu ilahan min dunillahi, duk ga su nan. Aliha shine jam'i na ilahu, yana ɗaukar jam'i, amma Allahu baya ɗaukar jam'i, saboda at-taksis ɗinsa ga Ubangiji. Ilahu zai ɗauki Allah wanda ake bautawa, Allah mu kenan. Sannan ilahu zai ɗauki gunkuna waɗanda kafirai suke bautawa. Amma in aka ce Allahu, shi kaɗai ne mai wannan sunan, baya ɗaukar abokin tarayya. Ba za ka ji mai wannan sunan ba, ba za ka ji wanda aka raba wannan sunan ba. In ka koma can, ismul maf'ul yake komawa. Allahu sai ya zama mai ai ilahu ismu maf'ulihi ma'aluhu, ai ala wazn ai ma'abudu, abun bauta. Muwazana koma sunan Muhammadu. In ka dawo Muhammadu, daga ismul siga ce mubalaga, Ta Hammadu, Muhammadu, ta Hammada. In ka dawo za ta zama Hammada. Mahamudu ala wazari maf'ulu, ismul maf'uli. A Allah ga ismul maf'uli, a Muhammadu ga ismul maf'uli, ina aka rabu? Allah ya sa kuna ganewa, ba kawai baba tuna nake. Na'am, ana ganewa? So nake ka gane, zan tashi kowane suna daga aiki ne, zan tashi kowane suna daga aiki ne, kuma bil hujjaji, da hujjoji, wal barahin as-sabiqa ad-damika. Ka gane ai? Dalili shine cewa kake in zaka fara karatu me kake cewa? Eh, bismillah, da sunan Allah. Bi ismillah, da sunan Allah. To ina sunan Allah? Tambaya ku nake. Bismillah, da sunan Allah zan fara. To ina sunan? Na'am, sufa Ar-Rahmanu sufa, Ar-Rahimu sufa, Maliku sufa, duk sufa ce, sufa ce. Ka san me ake cewa sufa? Ar-Rahmanu mai rahama, ai sai da ya rahama sai ya zama Rahmanu. Sufa ce, sufar aiki ce. Ina fata an gane. To shikenan, dawo dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kamsatu asma'i, ni ɗinnan ina da sunaye guda biyar, in ji annabi. Ai kun san hadisin ai ko? Li kamsatu asma'i, ina da suna guda biyar, in ji manzon Allah. Ya ce ana Muhammadu, ni ne Muhammadu, wa Ahmadu, ni ne Ahmadu, wa Hashim, ni ne Hashim, wa Mahi, ni ne Mahi, wa Aqib, ni ne Aqib, in ji annabi. To ragowar sunayen annabin yaya? Ba sunaye ba ne? Me yasa annabi ya ce li kamsatu asma'i? Eh, to don ku gane ba sunaye ba ne. Da sunaye ne, siyaƙin larabcin da annabi zai amfani da shi cewa zai asma'i kamsatun, sunaye na ni ɗinnan guda biyar ne. Amma ana gayan suna guda biyar, ana gayan suna guda biyar, shine li kamsatu asma'i. Ana gayan sunaye guda biyar. Ana ce min Muhammadu, ana ce min Ahmadu, ana ce min Hashiru, ana ce min Aqibu, ana ce min Mahi. Me yasa ake ce min Muhammadu? Saboda ƴan sama na yabona, ƴan ƙasa na yabona, dabba na yabona, tsirrai na yabona, mai motsi ya yabona, mara motsi na yabona, Allah na yabona, bayinsa na yabona, mala'iku yabona, manzanni yabona, annabawa yabona, komai na yabon annabi Muhammad. Shi ne ya zama Muhammadu, ai manista haqqa bi kulli madahi. Sufa. Ahmadu, Ahmadu, ai Ahmadu, Ahmadu ismul me tafdili ala wazni afdalu, akramu, a'azamu, a'lamu, afhamu, a'ala, a ismul tafdil kawai. Ahmad wanda ya ko iya gode wa Allah, wanda ya ko samun yaban Allah, wanda ya ko samun girman Allah, wanda ya fi kowa samun isar Allah, wanda ya fi kowa samun mukami daga gurin Allah, wanda ya fi kowa samun daraja daga gurin Allah, wanda ya fi kowa samun girmamawar Allah, wanda ya fi kowa samun karatun Allah, wanda ya fi kowa samun arzikin Allah, wanda ya fi kowa samun kallon Allah, wanda ya fi kowa samun yardar Allah, wanda ya fi kowa samun komai a gurin Ubangiji, shine Ahmad. Hashiru fa, ai dalili na Yusharun nasu yawmul qiyam. Dan ni za a tara al'umma ranar alkiyama, shine ana hashu hashu. Mawaƙi ya ce a duniya ka ja zuga, a lahira ka ja zuga.